Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakarka kashi na 59. Bulama Babba. Ɗamjin gabana ya faɗi jin furucin Mama Gana. Bamadu ya ce, "Ki daina wannan maganar Mama Gana a tsakar gida gaban yara. Ke sai yaushe zaki girma ne? Ni kaina da kika ga nayi shiru, zan ɗau matakin da zai kwanta ma kowa a rai. Kowacce ta shirya ta koma gidan mijinta. Bulama, ka ɗauki Mama Gana, ku koma ka kwashi yaran. Wakil, ka je gareji ka fito mana da mota, za mu yi wata 'yar tafiya. Kai Dala, ka je ka sallami jama'ar da ke waje." Ni dai gabaki ɗaya sun gama rikirkita min lissafi na. Na ma rasa yadda zan yi. Gashi Bamadu ya tsorata ni dangane da batun matakin da zai ɗauka, tunda ban san wane mataki ba ne. Sannan ina za su je yanzu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo min ɗauki ya ilahi. Mama Gana ce ta ce, "Ga yaranka Bulama, wuce mu tafi kamar yadda ni gida. Amma kafin nan zaka kai ni gidan Bature." Ni dai ko magana wannan na kasa yi. Ina gani su Bamadu suka fice a mota, shi da ya Innana, sai Wakil da ke tuƙi. Fita motar mu ta yi a cikin gidan mu ma na baro 'yan uwana a cikin tulin baƙin ciki da damuwa. Kai tsaye gidan Baba Ture muka nufa. A ƙofar gida na so tsayuwa, amma Mama Gana ta tusa ni a gaba muka shiga. Abin da muka tarar yana faruwa a gidan yayi min daɗi. Yalwa ce riƙe da akwati tana rantsuwar in suka matsa mata dole sai ta aure ni. Za ta iya shiga duniya a neme ta a rasa. Ita me za ta yi da ni, mummuna baƙi da ni? Mama Gana da ke tsaye a bakin ƙofar shiga ko sallama ba ta yi ba, sai jin maganar da suka yi a bayan su. "Kin yi daidai yarinya, wa ke yin auren dole a wannan zamanin? Kai kuma Bature, wallahi ka faɗi ƙasa tun babu nauyi. O sabida Hajja Gana ta miƙa maka dukiyarta a hannunka shine kake son ka haɗa auren ɗiyarka da Bulawan Babba ko? Kaga in Hajja Gana ta mutu dukiya ta zama ta Bulawan Babba, shi kuma Bulawan Babba sirikinka ne. Kaga kuɗin ya koma hannunka. In lissafi na yayi daidai to kai ne kai ma Hajja Gana famfo. Ta sauke mana atilar rashin arziki a gida." Nan sa in sa ya ɓalle a tsakanin Baba Ture da Mama Gana. Sai ni na zama mai rarrashin su. Sai da ta yi ma kowa tas sannan ta fita. Matan gidan da Lewa babu wanda ya ce komai. Baba Ture a yi haƙuri, rikici ne sosai ya ɓalle a gidan. Ni kuma ta ce in rako ta, bani da ikon yi mata musu. Kuma Baba Ture, tunda Yalwa ba ta son auren nan, ni ma ba so nake yi ba. Ni ina ganin a yi haƙuri kawai zai fi alkhairi. Sannan Baba Ture, don Allah ka samu Hajja ka taushe ta. Yau ta yi maganganu a gidan marasa daɗi. Katse ni Bature ya ta hanyar cewa, "Fice min a gida. Ka ji Bulawan Babba, ba dai ka fifita ƙanin mahaifinka sama da ƙanin mahaifiyarka ba. Ka fita 'yar shaye-shaye sama, ka fifita 'yar shaye-shaye sama da Yalwa." Ban bari ya ƙarashe ba na fice da sauri a cikin gidan. Idanuna cike dab da ruwan hawaye. Na fahimci so suke su haukata ni. Kowa sai gara ni take yi kamar tayar mota. Mota na shiga muka kama hanyar gobe. Tun daga Damaturu Mama Gana take jaraba har muka iso gida na sauke ta. Ban ko shiga ba na juya na nufi gida. Ɓarin Ahmad na isa don in karɓi ki. Hajara ce ta miƙa min ki ɗin na wuce ɓarin mu ba tare da yaran sun biyo ba. Sallah na yi da shiga ta ɗakin da na rufe na Yohanasu na buɗe na shiga. Ina ƙarewa ɗakin kallo yanda ya tsara sosai. Ba tarkace aka cika a ɗakin ba, amma kuma yana kan tsari da matsugunnin shi mai kyau. Bakin wardrobe na isa na wangale marafan wardrobe ɗin. Na shiga kallon kayayyakin da na siya na loda mata a cikin wardrobe ɗin. Tun daga kan atamfa zuwa leshi, material shadda, lafayoyi, dogayen riguna 'yan yayi iri-iri. Wasu kayayyakin ma ɗinkakku na sai mata irin ɗinkin hajiyoyin nan. Na ci burin Yanas ta samu lafiya ta dawo mu shimfiɗa sabuwar rayuwa mai ni'ima in ririta ta ta ji daɗin aure. Wahalar hidima da ni da yara da ta yi min in fanshe mata. Duk a cikin wannan hidimar da ta fama da shi, har muhalli take ta ƙoƙarin ta ga ta gina mana, duk don asirin mu ya rufu. Na tuno sanda nake shiga 'yan gwanjo na tsinto kaya ta siyo min da ni da yara. Na sake tuno sanda ta ce mata in na yi kuɗi za ta ji daɗi, ita zan so mu siya mota kafin in hau. Kuma na cika mata alƙawarinta. Wannan mota da nake hawa ta ce, da sunanta na siya. Kamar ta san me zai faru ta ce, "Allah isa in kai kuɗin ka bar ni in mora. Ƙila ma tare da amarya za mu tare a sabon gida ko ma ta riga ni tarewa. Ya ilahi ka kawo min mafita." Insha Allah in ta dawo ta samu lafiya zan kai ta umara, in kai ta aikin hajji ta sauke farali ita ma. Kuma aurena da Yohanasu babu wanda ya isa ya kashe min shi, ni da ita mutuwa ce kaɗai za ta iya raba mu. Wayata ce ta shiga kuka aljihu, ina zarowa aljihuna na ga Hajja Gana ke kira, sai daga bana ya faɗi ras kafin na ɗauki wayar. Kuka take yi sosai, kukan da take yi a yanzu bata yi kwatan shi a rabu a rasuwar Baba Kura ba. Cikin shishiƙa ta ce, "In dai ni na tsugunna na haife ka, to in ci darajar naƙuda da rainon ka da na yi. Zan baka umarni ka saki Yohanasu. Kar ka ce za ka yi min musu don zan iya yi maka baki da kan a kanta. Na ji ɗibar albarkar da ka Raka Mama Gana ta yi a gidan Bature. Ashe zaka iya rakota ta zazzage ni nima? To yayi, ka sani aurenka da Yalwa babu fashi. Ina jiran ka ka kawo min takardar sakin Yohanasu. Kaina ya shiga jujjuyawa da ni. Duniya ta yi min zafi da duhu. Allah kawai nake ambato dan shine abin ambato. Idanu na lumshe, wasu hawaye suka zubo min mai zafin gaske. Sallama na jiyo ana ta dokawa, da ƙanin na lallaɓa na fito falon. Ahmad na gani a tsaye da basket na abinci. Ganin halin da nake ya girgiza shi ainun. Da sauri ya iso inda nake. Lafiya Bulama, rasuwa aka yi ko me? Ahmad, rayuwa ta Hajja take neman ta raba ni da shi. Ahmad, ka ji fa, wai sai na saki Hanasu, kuma umarni take bani. A cikin masifa take son ta jefa ni Ahmad. Ta ce za ta min baki in na ki sakinta. Wannan jarabawa da nauyi take. Zaunar da ni Ahmad a kujera ya ce, Bulama, ka kasance mai dauriya, ka nutsu kai min bayanin menene yake faruwa. In ya so sai mu je mu samu mu yi mata bayani. Ni da ita za mu je mu samu Hajja mu yi mata magana. Cikin haki na bashi labarin duk abubuwan da suka faru, na ɗaura da cewa yanzu haka shi kanshi Bamadu ya ce zan yanke hukuncin da zai ma kowa daɗi, ban san wani irin hukunci ba ne. Kuka Bamadu da ya Inna na suke yi suka fita. Ahmad, ban san inda zan je ba. Ita kanta Mama Gana ta yi kuka yau sosai. Baba Ture ne yake son wargatsa mana kan gidanmu saboda dukiyar da Baba Kura ya rasu ya bar mana muka gada. Ya isa ka Bulama, na fahimci abubuwa sun kwaɓe, ba lallai a halin yanzu lallami ko aike yayi tasiri ba. Duk da haka ba za mu zauna ba. Ga shawara, me zai hana a halin yanzu, tunda a cikin fushi da dokin naƙi take, ga ta gaba tana yi, ga abubuwa da suka faru a baya, ka saki Hanasu saki ɗaya, in ya so daga baya kamar yadda matarka ta da maka. Na san zaka ji nauyin abin, ina guje maka fushin mahaifiya, ga baki da tace za ta yi maka. Yanda Baba Ture ya ji gwalgwala al'amuran, zai yi wuya mu samu abin da muke so. A'a Ahmad, mu nemi wata mafitar, rabuwa da Yohanasu ganganci ne babba. Ahmad cikin fushi ya ce, kamar yadda bijire umarnin Hajja yake da haɗari babba, Bulama, duk wannan na san ba zai wuce sanadiyyar mutuwar Baba Kura da Hajja take tunanin halin shaye-shaye da Yohanasu ta shiga yi yayi silar mutuwar mijinta. Ai mata uzuri, ba lallai ta fahimci komai yanzu ba. Iyaye, ka sani a kullum duk abin da kaga sun yi ba suna yi don son zuciyarsu ba ne. Son mu ne yake sawa su yi wannan abin. Ka sake ta kawai, sai ta samu kwanciyar hankali insha Allah. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Ba ni wayarka, bari in kira Bamadu mu tattauna. Ban fito da wayar tawa ba. Wayata na miƙa mishi dialing Bamadu. Ringin biyu ya ɗauki wayar. Bayan sun gaisa da Ahmad, sai Ahmad ya mishi bayanin halin da duk ake ciki. Murmushin yayi ya ce, ka bani Bulama babba in yi mishi magana. Ahmad ya miƙo min wayar, dukkan ilahirin bakina rawa yake yi. Ina ji Bamadu yana kiran sunana amma na kasa amsawa. Bulama babba, iyaye girma ne da su, ni ba zan so kaina in hana ka bin umarnin mahaifiyarka ba. Tunda ta yi wannan furucin, to ya fa zama dole ka saki Yohanasu domin ɗorewar farin cikinta da ɗorewar zumunci. Ni kaina matakin da nake faɗa ma Hajja zan ɗauka kenan akan auren ku. Akwai abubuwa masu tarin yawa da Hajja Gana ta riƙe ya zame mata hujjar raba ka da Yohanasu. Ka bi umarninmu ka saki Yohanasu. Ni ma na baka wannan umarnin, kar ka kuskura ka kuskure a bisa umarnin da na baka. Kar ka bari akan mata ka dinga saɓawa da iyayenka. Bawa da kake gani baya wuce ƙaddarar shi. Ƙila dama Allah ya haɗa aurenka da Yohanasu ne na tsawon wani lokaci ba mai yawa ba. In kuma akwai rabon ku sake gudanar da rayuwa a gaba, sai ka ga daga baya an sasanta. Bakura ya bar min wasiya mai nauyi akan zumunci, kuma ya ce ko bayan ran shi kar a raba aurenka da na Yohanasu. Kamar yana duba ya san wannan rikicin zai afku bayan ƙasa ta rufe idanuwan shi. Amma mahaifiyarka a yanzu za ta iya maka baki rayuwarka ta ƙi yin albarka. Bakura shi kuma bai ce bai yafe maka in ka rabu da Yohanasu ba. Ka rubuto takardar saki a rubuce, gobe ka kamo hanya ka kawo mata takardar irin umarnin da ta baka. Mu muna hanyar zuwa ɗauko Yohanasu ne, za mu dawo da ita gida mu ci gaba da bata dukkan kulawa. Ƙit ya datse wayar shi. Kaina ya ci gaba da jujjuyawa, ina jin kamar numfashina na fusgata. Haki nake yi tamkar mace mai ɗauke da juna. Ban san hawaye na zuba daga gurbin idanu ba sam. Ciwon da kaina yake yi baya misaltuwa. Allah shine shaidata akan ƙudurin ba Yohanasu farin ciki da na yi a rayuwata. Allah nake roƙo ya kawo min mafitar dukkan abin da zai zama shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Alwala na ɗauro, na dawo na ɗauki Ƙur'ani na soma karantawa. Ahmad yana zaune jikin shi a matuƙar mace sosai, ni kuwa a hankali na soma dawowa daidai. Kiran sallar magariba ne yasa na dakatar da karatun. Na daga hannu na dinga ragargazo addu'a kafin kuma na miƙe na je na ɗauro alwala na samu Ahmad zaune. Mu je masallaci Ahmad. Idanu ya zuba min yana karantar yanayina. Na yi mishi na ce, kar ka damu Ahmad, khairan insha Allah. Fita muka yi tare, ina ganin kiran wayar ɗan ɗakin mu su Gumsun ne, amma ban samu zarafin ɗaukan wayoyinsu ba.
Yohanasu. Ina zaune a ɗakin mu muna taɓa hira, kewar gida da kewar mijina kwana biyun nan duk ta ishe ni. Malam Fahika ce ta shigo da sallama, muna ganin ta muka shiga cuccurewa a waje guda. Kowa na kakkare jikin shi, jikunan mu duk a farfashe saboda tsabaragen duka. Wata tsawa ta daka mana duk muka nutsu. Ku rufa mutane baki, wani ne yasa ku shan abin da zai kusar muku da hankali har a kawo ku nan? 'Yancin uwa, ke Yohanasu ki shirya ki mayar da kayanki na gida suna durowa. Iyayenki suna cikin gidan Malam Rilwanu sun zo tafiya da ke. Ban san sanda na yi sujudin shukur ba, tsabar farin cikin da na tsinci kaina a ciki. Ina ɗingishi na miƙe zuwa bakin ƙofar ɗakin. Na buɗe lokan na ciro rigata na nufi ban ɗakin namu na mayar da rigar tawa. Sururu na yi a cikin rigar tamkar rigar aro. A hanzarce na fito baki na ya ƙi rufuwa. Muna kuka na yi sallama da su maman Amira akan in sha in Allah ya yarda zan kawo musu ziyara har garuruwansu tunda muna da adireshin juna kuma wa'adin zaman gidan nasu ya kusan zuwa ƙarshe. Cikin ɗakin mu babu wacce hankalinta bai dawo daidai ba. Malama Fahika ta tusa ni a gaba zuwa gidan Malam Rilwanu. Ina tafe ina ɗingisa ƙafata, ciwo ne babba a cinyata wanda Malama Fahika ta ji min shi sati guda kenan. Muna shiga cikin gidan na tarar da ya inna na tsakar gidan tana gabatar da alwala. A guje na isa gabanta ina zubar da hawaye. Ƙirjinta ta dafe tana kallo na. Hukunci sai mai tsaga ido. Ya na ke ce kika zama haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Durƙushewa ne a gabanta ina kuka, ta sa hannu ta ɗago ni tana share min hawaye na. Daina kuka Yohanasu, ya isa ka. Hannu na ja muka shiga ɗakin da aka sauke su. Matan gidan ƙila sun saba da ganin irin wannan lamarin ne dan na ga su ko a jikinsu. Zaunar da ni ya inna na ce ta ce bari in yi sallah kafin su babanku su fito masallaci, za su wuce cikin Katsina ne, a can za mu kwana, washe gari kuma mu ɗau hanya. Ina zaune ina kuka har ta idar da sallah. Ki fito ki yi alwala ki zo ki yi sallar ke ma. Miƙewa na yi ba musu na fice ina ɗingishi. Ban jima ba na shigo ɗakin da sallama. Lafayar ta ta warware ta keta ta gida biyu ta miƙo min rabin ta ce ya fa ki yi sallah. Ya fa nan ina sallah ina kuka a haka na idar. Ina sallamewa matar Rilwanu ta yo sallama a dokin ƙofa. Hajiya, mai gidan yana jiran ku a waje, wai ku fito ku tafi. Na ce ma ku dakata ku ci tuwon gero amma ya ce sauri kuke yi. Ya inna na ta ce wallahi mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Miƙewa muka yi muna tafi, matan Rilwanu suna yi mana Allah ya tsare hanya har muka fice. Mota muka shiga, Bamadu da ke gaban mota ya juyo. Muka haɗa idanu sai hawaye sharshar ya gangaro a idanuwana, shi ma shiru yayi yana kallo na. Hankalin shi a mugun tashi ainun. Uwata ce ke ce kika zama haka? Allahu akbar. Shiru yayi ƙura min idanuwan shi, ni kuma sai kuka nake yi. Wakil ya ce ki daina kukan kar ki jangwalo ma kanki wani ciwon mana. Bamadu ya ce Wakil, tuka mu je gidan Alhaji Shitu can unguwar Alƙali maza, na kira shi ma suna tsumayar zuwan namu. Jingina ne a kujerar motar ina jin wani tsantsan farin ciki. Tafiya mai tsayi muka yi kafin na gamma a Welcome to Katsina unguwar Ɗan Dogaro. Tiryan tiryan sai ga mu a unguwar Alƙali. Mun iso gidan Alhaji Shitu, abokin Bamadu da suka yi jami'a a tare. A harabar gidan muka sami iyalan gidan suna jiran isowar mu. Wakil ya faka mota a wajen ajiye motoci. Ya inna na ta ce ki sako a hankali, na ga kina ɗingishi, ciwo kika ji ne? Kai na girgiza mata alamar a'a ba ciwo ba ne. Kawai ta ce da ni. Na fito a motar a hankali, su Bamadu har sun isa wajen su Alhaji Shitu. Can muka same su. Hajiya inna na zumunci ya yanke, saduwa ta yi wuya. Wata farar mace ke magana da fara'arta har tana ɗan rungumar ya innana. Ke dai Hajiya Kati ki bari kawai, hidindimu sun yi yawa, girma na tawa kanmu. Allah Shitu barka da dare, cikin fara'a mai amsa ma ya innana. Ni ma da ladabi na bi su na gaishe su kafin daga bisani muka shiga zuwa babban falon gidan. Nan muka zazzauna su Bamadu suka balle da hirar yaushe gamo. Mu je masallaci Modu, Wakil ta so mu je cewar Alhaji Shitu kenan. Masallaci suka nufa, mu kuma Hajiya Kati ta shige da mu haɗaɗɗen uwar ɗakin ta. Hajiya Innana ga ɗaki ga ban ɗaki ku yi sallah kafin su dawo sai mu ci abinci. Har za ta fita ya Innana ta ce dan Allah Hajiya Kati kaya nake so ki bani, Yohanasu za ta yi wanka sai ta sake na jikinta. Sai lokacin Hajiya Kati ta ce amma yarinyar nan jinya ta yi ko? Ni na ga duk ta zabge, ba ita bace wannan 'yan lokutar ba? Ita ce fa, jinya ta yi na sama da wata 5 yanzu haka daga gidan magani muka ɗauko ta. Shi yasa nake son ta gasa jikinta ko za ta ji daɗin jikin. Kai ta girgiza ma ya Innana ta ce Allah ya bata lafiya. Ta shigo ta yi wanka, bari in kawo mata kayan ummina zai yi mata. Ummina haka take ba auki. Tana faɗar haka ta wuce. Ya Innana ta ce bari in yi alwala sai ki shiga ki gargasa jikin naki ko? To shine abin da na ce mata. Ina tsaye har ya inna na ta fito. Banɗakin na shiga na soma tarar ruwan zafi a botiki. Wanka na yi da sabulun ruwa mai ƙamshi. Jikina duk ciwuka, wani wajen ma bana iya wankewa don ciwon yayi ɓawo ɓawo.
Shampo na zuba a kaina na wanke tas, kitson kaina ba wani sha jiki ba, dan ana mana kitso duk bayan wata. Alwala na ɗauro na fito ɗaure da mayafin lafayar ya innana. Iska da ni'ima na shiga ta kowane gaba. Hamdala na yi a zuciyata, ina ji na tamkar baiwar da iyayen ganin gidanta suka ‘yanta ta. Baka sanin kana cikin ni'ima sai ni'imar da kake ciki ta kubce ma a hannunka. Ko maƙiyina bana mishi fatan ya faɗa ƙangin shaye-shaye. Hajja Fati da Binta ƙawata ne suka faɗo min a zuciya, har ma da gidan magajiya mai kodin. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba. Domin.